Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wanda muke karatun littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 64 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya darasi ya gabata na hadisi na 25 wanda muka kammala shi. A yau insha Allah za mu shiga hadisi sabo, hadisi na 26. Alhadisu sadis wal 20. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: u'titu khamsan lam yu'tihunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nusirtu birru'bi masirata shahrin, waju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran, fa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu as-salah falyusalli, wa uhillat liyal ganaim wa lam tahilla li ahadin qabli, wa utitu ash-shafa'a, wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi amma. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihain Bukhari da Muslim. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam: uditu khamsan, an bani wasu abubuwa guda biyar wanda aka keɓance ni da su, lam yu'tihunna ahadun min al-anbiya'i qabli, wanda ba a ba da su ga wani annabi wanda yake kafin ni ba. Annabawan da suka gabata ba a ba su waɗannan abubuwa guda biyar da aka bani ba. Wannan kaga shine asalin hadisin da yake magana akan cewa jawami'il khalim, abubuwan da aka tattararrun wasu al'amura na kalmomi da wasu abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba wa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma sai ya ce an bani abubuwa guda biyar wanda ba a bawa ɗaya daga cikin annabawan da suka gabace ni ba. Na farko, nusirtu bir ru'ubi masirata shaharin, an taimake ni da firgitarwa tsawon wata guda. Abinda ake nufi da wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kwarjini da haiba. Akan sa tsoro a zukatan kafirai da firgici a cikin zukatansu, za su ji tsoro da kuma firgicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a lokacin da za a yaƙi wata ƙabila ko za a yi wani yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, to tsawon wata guda kafin a yi wannan ɗin za a sanya musu firgici da tsoro da firgita kafin ma a zo wannan lokacin. Malamai kuma suka ce nusurtu bi ru'b yana iya ɗaukar cewa an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwarjini da firgici da aka sanya a zukatan kafirai daga waje mai nisa da kuma waje kwanaki wanda suke masu yawa. To shine abin da ake nufi da nusurtu bi ru'bi masirata shaharin, an taimake ni da firgitarwa da ake sanyawa a cikin zukatan makiya kafirai tsawon wata guda. Na farko kin. Na biyu, waju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran, aka sanya ƙasa a gare ni baki ɗayanta ta zamto masallaci da kuma abin yin tsarki. Abin da ake nufi da wannan shine ko ina za ka iya yin sallah in ta riske ka, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a masallaci ko a gida idan da uzuri, ko a kasuwa ko a daji. Saɓanin al'ummar da suka gabata, kaga ba su da wannan.
Wanzu Allah sai ya ce aka sanya mun ƙasa ta zama to masallaci, ko ina mai tsarki ne, in dai ba wani abu da ya zuba da ya ɓata wajen ba, ko kuma wajen da yake za mu zo mu bayani nan gaba inda musulunci ya togace ba a yin sallah. Amma waje asaliyan, asalin da yake ƙasa ko yashi ko dutse ko menene, mai tsarki ne. An sanya ƙasa ta zamto baki ɗayanta masallaci a gare ni, wa tsahuran, da kuma abin yin tsarki, da kuma yin ma'ana tsarki, ta zamto mai tsarki. Shine lokacin da ka rasa ruwa za ka iya bugar wannan ƙasa ka yi taimama. Saɓanin al'ummar da babu wannan. Kaga wannan shi ma wani abu ne da aka ba manzo Allah, aka keɓance shi da wannan ɗin. Na gaba sai ce fa ayyuma rajulun min ummati, duk wani ɗaya daga cikin mutane ko wani ɗaya daga cikin mutum a wanda yake a cikin al'umma ta, an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adrakatuhu salatu, sallah ta riske shi, falyusalli, to yayi sallah. Duk inda wannan sallah ta riske shi ya gabatar da sallarsa, ko a gida ko a masallaci ko a daji ko a wani waje dai wanda sallah ta riske shi, an ba shi dama ya sallah. Sannan abu na gaba shine sai ya ce wa uhillat liyal ghanaimu, an halatta ganimomi a gare ni. Ganima shine abin da ake samu a lokacin yaƙi idan aka gwabza tsakanin musulmai da kafirai. To abubuwan da aka samu na dukiya sai ya zamto wannan shine ganima da bayan da aka ribato a wannan lokaci. Akwai alfai, wannan daban. Fai'i shine abin da ake samu ta dalilin za a yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, sai su gudu su firgita, ba a yi yaƙin ba, to shine fai'i. To manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, an halatta ganimomi a gare ni, walam tahilla li ahadin qabli, wanda ba su halatta ga wani ɗaya daga cikin wanda ya gabace ni ba, annabawa gani ba haramun ce a gare su, ba a halatta musu ba. To amma sai aka halatta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Wa waditu shafa'ata, sannan kuma aka bani ceto, wanda ceto kenan shafa'atul uzma, maqamu Mahmud kenan, wanda matsayi ne wanda Allah zai ba manzansa, manzo annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi da za a bashi irin wannan matsayi. Lokacin da mutane za su shiga cikin firgici da tashin hankali da buƙata, Allah ya yi fushi, ya ƙi saurarar halittu gaba ɗaya akan cewa kowa ya san matsayinsa, ma ɗan wuta ya san matsayinsa, ɗan aljanna ya san matsayinsa, ba a san wannan ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kewaye annabawa wanda aka jajje wajensu, ka je ka yi wa Allah magana, ma'ana ka gana da Allah cewa a yi wa mutane hisabi. Kowane annabi ya kawo uzurinsa, ya ce ba zai iya tunkara Allah a wannan rana ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ni nake da wannan, ni nake da wannan. Wannan babban ceto kenan. Saboda haka sai ya faɗi sujjada da kirari ga Allah madaukakin sarki. Za a ce manzan Allah sallallahu alaihi dago kanka ka tambaya, za a baka, ka roƙa za a baka. Saboda haka to a wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki ya saurari halittu, a fara tantancewa tsakanin wanda yake ɗan aljanna da ɗan wuta. Wanda shine ceton da za a ba manzo Allah, shi kaɗai yake da wannan ceto. Ash-shafa'a kenan, shafa'atul uzma, maqamu Mahmud, wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake roƙa mun wannan matsayin to aljanna za ta tabbata a gare shi. Musamman bayan an gama kiran sallah kayi salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, zuwa ƙarshe. Idan mai kiran sallah ya fara, kana maimaita abin da yake faɗa har zuwa ƙarshe, sannan sai kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan allazi wa'ata. To wannan shine maqamu Mahmud. Manzo Allah ya ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ceto na zai tabbata a gare shi a ranar kiyama wanda yake yin wannan. To shine abin da ake nufi da ash-shafa'a. Wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassatan. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanansa a keɓance. Kowane annabi iya mutanansa ake tura shi. Wa bu'istu ila nasi ammatan, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Sai ka ji an ce wa ila adin akhahum huda, wa ila thamuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Haka dai ake tura kowane annabi zuwa ga yankinsa, zuwa ga mutanensa.
Amma manzo Allah yake cewa, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani suratul Araf, Allah yake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Kace inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni ma'aikin Allah ne, ni annabin Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. To wannan shine abin da ake nufi wa bu'istu ila nasi ammatan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A ƙarƙashin wannan hadisi abin da za a fahimta shine na farko, summa awrada al-musannif rahimahullah hadha al-hadis, hadisu Jabir radiyallahu an. Sannan mawallafin wannan littafi mai albarka sai ya kawo wannan hadisi, hadisi na Jabir radiyallahu an, wa huwa mustamilun ala bayanil khasa'is lin nabiyil karim alaihi salatu wassalam, wanda wannan hadisi ya ƙunshi bayani akan wasu keɓantattun al'amura da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi mai karamci. Wa fihi ba'dul ahkamil muta'alliqati fi babis salah. Sannan ya ce a cikin wannan hadisi akwai wani sashi daga cikin hukunce-hukunce wanda suka ratayu da ɓangaren babun da ya shafi sallah, wa taharati da tsarki. Saboda mai an yi magana tsarki cewa wannan sallah da cewa ita a farko sai yake cewa an halatta masa abin da yake a kamsan, bayan ya ce nabiyun qabla nusurtu bi rubi masirati shaharin, sannan sai yake cewa wajilat liyal ardu masjidan wa tahura. Kaga shine hukuncin sallah din da kuma tsarki. Kasancewar ita wannan ƙasa din waje ne wanda yake mai tsarki, zaka iya gabatar da sallah. Sannan wa tahura an yi magana akan tsarki, taimama kenan idan an rasa ruwa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khussa bi khasa'isin, annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da wasu abubuwa keɓantattu. Wa fuddila ala ghairihi min al-anbiya'i bi umurin ikhtassa biha. Sannan manzo Allah an fifita shi akan waninsa daga cikin annabawa da al'amuran da yake banta da su. Wa fuddila biha, aka fifita shi da su. Minha, daga cikin waɗannan al'amura, hazil khamsa al-mazkura, waɗannan al'amura guda biyar wanda aka ambata fil hadisi, a cikin hadisin. Wal khamsul mazkura fil hadisi laysat lil hasar. Yake cewa waɗannan abubuwa guda biyar da aka ambata a cikin wannan hadisi ba wai iya kaɗai suka keɓanci wannan matsayin da aka ba manzo Allah, wasu abubuwa da aka keɓance shi da su ba, akwai wasu, amma a cikin wannan ruwaya ɗin guda biyar aka bayar kawai aka faɗa, sai ka har haɗa da su da sauran wanda aka faɗa a sauran hadisai. Wa inna ma huwa fuddila alaihi salatu wassalam bi hadhihi wa aidan bi khasa'isin ukhra. Yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi an keɓance shi da waɗannan abubuwa guda biyar da aka kawo da wasu ma abubuwan keɓantattu na daban wanda ba a kawo a wannan hadisi ba. Wa qad afrada fi hadha al-bab ba'd ahlul ilmi kutubin fi kasa'isin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wasu daga cikin ma'abota ilimi a wannan ɓangare sun keɓanta wasu littafai wanda suke sun kira wasu da cewa kasa'isun nabi, akan ce akhlaqur rasul ko kuma manaqib ɗinsa da abin ɓangaren abin da ya shafi keɓantattun abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min jumlati khasa'isihi hadhihi al-khamsa, yana daga cikin jimlar waɗannan keɓantattun abubuwa da suka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi waɗannan abubuwa guda biyar. Wa illa falahu alaihi salatu wassalam khasa'isun ukra. To idan ba haka ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana da wasu abubuwa keɓantattu na daban bayan waɗannan ɗin. Ja'at mubayyinatun fi ghairi hadha hadith, wanda suka zo suna a bayyane ba a cikin wannan hadisin ba. Wa qad jama'a kama ashartu ba'd ahli ilmi fi musannafatin khassa bi hadha al-bab kasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haƙiƙa malamai ma'abota ilimi kamar yanda na yi nuni sun tattara a cikin musannafat, littafai da aka wallafa wanda suke keɓanci wannan ɓangare na kasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, keɓantattun falaloli, keɓantattun abubuwa da suka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce summa innahu alaihi salatu wassalam qad manna Allahu alaihi bima kana alaihi al-anbiya qablahu.
Min kasa'isin fajtama'a fihi majtama'a fil anbiya'i allazina min qablihi. Yace sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hakika Allah yayi baiwa a gare shi da irin abun da ya zamto annabawan da suka gabace shi suna da wannan baiwar, irin abun da annabawa suke da shi na falala da abubuwa, to Allah ya masa baiwa da samun wannan na daga keɓantattun al'amura. An tattara masa waɗannan abubuwa, sannan kuma an tattara masa wasu abubuwan ma wanda ba su da shi. Shine majtama'a fil anbiya'i allazina min qablihi, wasu keɓantattun al'amuran da annabawan da suka gabace shi suke da shi an haɗa masa. Ijtama'at fihi fada'ilul anbiya allazina qablahu wa zadahu ko kuma wa zada alaihim alaihi salatu wassalam bi umurin khussa biha. Yake cewa an tattarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasu falaloli na annabawan da suka gabace shi, sannan an ƙara a kansu da wasu al'amura wanda aka keɓance shi manzon Allah sallallahu alaihi da su ɗin, wanda ba a ba waɗancan annabawan ba. Qala Allah ta'ala lamma zakara al-anbiya, Allah ya faɗa bayan ya ambaci annabawa da ya kawo a cikin suratul an'ami aya ta 90, bayan an ce wa tilka hujjatuna atainaha, bayan an ce wa tilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati Dawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun kazalika najzil muhsinin, har zuwa dai inda yake cewa ulaika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Hakika waɗannan aka ce su ne allazina hadallah, wanda Allah ya shiryar da su. Fa bihudahu muqtadi, da wannan shiryar tasu ya kamata ka yi koyi. Sai aka ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa'ala zalika ala tamami wal kamali iktada biha bi hadil anbiya'i wa ata matasafu bihi min kamalin fil batini waz zahir. Saboda haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan al'amari da aka ce fa bihudahu muqtadi, yayi koyi da su din ala tamami, abu sa cika da kamala, sannan kuma iqtada bi hadil anbiya'i, yayi koyi da shiryar wannan annabawa din. Wa ata mattasafu bihi, ya zo da abin da suka siffanta da shi min kamalin fil batin wa zahir, na daga kamala a cikin baɗini da kuma zahiri. Fasharakahum fi ma hum muttasafuna bihi, yayi tarayya da su a cikin abin da suka sifanta da shi. Wa ma huwa min manaqibihim, da abin da ya zamto ya keɓance su na daga falaloli da ɗabi'unsu. Wa zada alaihim bi khasa'isin, sannan ya ƙara a gare su da wasu keɓantattun al'amura wanda su ɗin ba su da shi. Wa haza yadullu ala fadlin nabi alaihi salatu wassalam, wannan sai yake nuna falalar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa annahu afdalul anbiya'i wal mursalin, kuma shine mafi falalar annabawa baki ɗaya da manzanni. Kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ɗin da kansa ya faɗa, ana sayyidu walad Adam yawmal qiyama wala fakhar. Manzo Allah yake cewa ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam a ranar alkiyama, babu alfahari. Ba wai dan alfahari ya faɗi wannan ba, ya tabbatan hakan ne. To da haka wanda ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi, yayi koyi da shi, sai ya samu rabauta duniya da lahira. Amma wanda ya shiga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai taɓa manzo Allah ko da kafiri ne, to lallai rayuwarsa za ta ɗaiɗaice, rayuwarsa za ta lalace, ba zai taɓa yin albarka ba. Sannan kuma al'amarinsa yana cikin tashin hankali da kuma lalacewar rayuwa, domin Allah yana kishin annabinsa. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane, sharrin mutane. Allah ya alƙawari zai kare manzo Allah yana raye ko baya raye, Allah zai kare annabinsa. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Haka Allah ya ce, ya kai wannan annabi, Allah ya isan maka da kai da wanda suke tare da kai da muminai. Idan muka koma tarihi gaba ɗaya, wanda ya zamto ya ce zai faɗa da manzon Allah salatu, zaka ga ƙarshensa baya kyau, kuma wannan abun da ya ɗauko kansa za ga baya kai gaci, baya nasara, saboda alƙawarin Allah ne zai kare annabinsa. Wa huwa sayyidul anbiya'i wal mursalin, shi shugaban annabawa ne da mursalai gaba ɗaya. Wa qad sharakahum fi matasafu fihi min manaqibin wa fada'il, haƙiƙa yayi tarayya da su waɗannan annabawan da abin da suka keɓanta da shi na daga manaqif, wasu falaloli, wasu abubuwa da suka keɓance su da falaloli. Wa zada alaihim salawatullahi wa salamu alaihi bi khasa'isin minha hadhihi al-khamsa al-mazkura fil hadith. Sannan ya ƙara akan waɗancan abubuwa da ya sifanta da irin abin da annabawa suka sifanta da shi, to sai ya ƙara da wasu abubuwa keɓantattu wanda ya keɓanta da su. Daga ciki akwai waɗannan abubuwa guda biyar wanda aka ambata a cikin hadisin wanda muke bayani a kansa. Wanda yake ƙara nuna mana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani musulmi yakan ji girman manzo Allah sallallahu alaihi a zuciyarsa da girmama shi da kuma ƙoƙarin ba wa manzo Allah kariya da ƙarfinsa da ransa da komai nasa, ko da zai rasa rayuwarsa akan addinin musulunci da kare manzo Allah sallallahu alaihi. Mumini na haƙiƙa wanda yake da imani zai yi wannan, ba zai taɓa yin shiru a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan alƙawari ne, wannan kuma wajibi ne akan dukkanin wani musulmi ya ba wa addininsa kariya da kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zo da addinin, wajibi ne a kare shi, a ba shi kariya da addininsa. Sai ya ce utitu khamsan lam yutihunna nabiyyun qabli, an bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wa annabin da ma'ana ba a ba wani annabi wanda yake kafin ni ba. Haza fihi al-iktisas, ya ce a cikin wannan akwai keɓancewa da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lam yutihunna nabiyyun qabli. Wa fihi zakarahu alaihi salatu wassalam limannatullahi alaihi wa fadlihi wa takrimihi alaihi salatu wassalam bi hadhihi al-fada'il. A ciki ambatan da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam na daga baiwar Allah a gare shi da ya yi masa, da falalarsa da karamcinsa da ya bashi da waɗannan falaloli wal khasa'isi, da kuma keɓantattun al'amura da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mazaya, da kuma ƙarin wasu falaloli ma da aka bashi, allati khussa biha, wanda aka keɓance shi da su. Lam ma'ana lam yu'tuhunna nabiyyun qabli, wani annabi wanda yake kafin ni ba a bashi irin waɗannan abubuwa ba. Ai annahu fuddila biha, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da waɗannan abubuwa, shine khams, abubuwa guda biyar. Fihi ma sabaka zikiru nabihi alayhi salatu wasallam min al-umuri allati yajma'uha raqamun muayyan, yazkaru, ay ma'ana yazkuru raqam fi awwal al-amri, wa hadha min al-afdali lil muallim wa akmalu lil fa'ida. Yace a cikin wannan akwai ambatan da manzon Allah yayi, shine zikiru nabihi, ambatan da manzon Allah yayi na daga al'amuran wanda aka tattara aka ambaci namba, raqamun muayyan kenan. An faɗi nambobi sanannu, namba kaza, abubuwa guda biyar, sai manzo Allah ya faɗi nambar su. Domin a cikin mai al'amarin, a farkon al'amarin, ya ce wannan yana daga cikin mafi falala ga malami, ga wanda yake karantar da mutane, da kuma mafi cikar fa'ida. Idan za a gaya mutane abubuwa, idan aka yi musu nambobin abubuwan, za su fi fahimtar su, za su fi riƙe su da wuri akan a ce an ba su kawai ba tare da namba ba. Mun faɗi wannan, mun yi bayani a baya cewa abin da za ka ce zan gaya muku abubuwa guda 10 misali ko guda 5, to za su yi ƙoƙari su ga sun haddace nambar. Idan mutum ya kawo guda 4 ko 6, zai tuna cewa nambar fa abubuwan guda 10 ne, akwai saura, sai ya tuna sauran. Saɓanin a ce a baka abubuwa tare da namba ba, za ka iya manta wasu ma ba tare da ka san ka manta ba. Wani daga cikin A hikimar karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa, idan zai faɗi abu sai ya faɗi lambobin abubuwa, abu guda kaza sai ya faɗa don a yi saurin riƙe wannan al'amarin ba tare da an manta ba. Kala sai ya ce u'titu khamsan lam yu'tihunna nabiyyun qabli nusirtu bi ru'bi. Bayan ya ce an bashi wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba annabin da ya gabace shi ba, na farko sai ya ce nusirtu bi ru'bi, an taimake ni da firgitarwa. Wa hazihi al-khusiyya, a wa hazihi ma'ana khasiyya, sai ya ce khasiyatul ula, wannan shine keɓantaccen al'amari na farko, ai al'amrul ladhi udiyahu annabiyya sallallahu alaihi wasallam wa kussa bihi, al'amarin da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan al'amarin aka keɓance shi da shi. Annahu nusira birru'ubi, cewa an taimake shi da firgitarwa, nusurtu birru'ubi masirata shaharin kenan. Wa ma'ana zalika, abin da ake nufi da haka malam yake cewa annallaha yulqi fi qulubi a'da'ihi ar-ru'ba wal khawfa. Allah madaukin sarki yana jefawa a cikin zukatan maƙiyansa, ana jefa firgici da tsoro. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bi sultana. Kaga nan sai aka ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ar-ru'ba, da sannu za mu jefa a cikin zukatan waɗanda suka kafurce ar-ru'ba, firgici na manzan Allah da musulmai. Yayin da aka ce za ku yaƙi da wata ƙabila ko wasu mutane, idan suka firgita a farko an ci su da yaƙi. Duk wanda ya tsorata a farko to lalle ba zai kai labari ba. To shi yasa sai aka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wannan firgicin. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Kaga wannan ya zamto mi fi'a ce qalila, al'umma ne wanda suke ba su da yawa, suka rinjayi, suka samu nasara akan al'ummar da take masu yawa, saboda mai firgitar da suka yi da kuma taimakon da Allah ya ba su bi iznillah kenan. Sai aka ce nasarahu bi ru'bi bi ilqa'ir ru'ub fi qulubi a'da'ihi wal khawf. Ya taimake shi, shi Allah madaukin sarki ya taimaki manzansa da wannan firgitarwa ta hanyar jefa firgitarwar a cikin zukatan makiyansa da tsoro. Min masafatin ɗawila, daga waje wanda yake mai nisa, sai ya zamto daga waje mai nisa kafin ma manzo Allah ya zo wajen, kafirai sun riga sun firgita, hankalinsu ya tashi tun kan ma manzo Allah ya ƙaro su. Wa min makanin ba'i, daga waje mai nisa, ya khafuna minhu, suna jin tsoronsa. Wa qad nasarahu Allahu birru'bi, hakika Allah ya taimake shi da firgitarwa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha ru'uf jundu minallahi yulqi khawfan fi qulubi a'da'ihi minhu sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da ake nufi da wannan aruf shine wata runduna ce daga Allah suke jefa wannan tsoron a cikin zukatan maƙiyansa daga gare shi. Wa qad zakara al-ulama'u anna hadha baqin lil ummati mattaba'at nabiyaha alaihi salatu wassalam wa sarat ala minhajihi wa qatafat atharahu sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce, suka ambata cewa wannan fa mai ci gaba da wanzuwa ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar dai wannan al'umma din ta bi annabinta, annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bi tafarkinsa, sun bi tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya bi, to za a sanya firgici a zukatan kafirai na musulmai. To aka ce wannan zai ci gaba da wanzuwa ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah kansa, to al'ummarsa ma za su zamto sun samu wannan falala din. Sai ya zamto kafirai ana sanya musu firgicin tsoron musulmai a cikin zukatansu, matuƙar dai wannan al'umma bata kauce daga tafarkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, za su samu kwarjini. Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru wa adi'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Na farko shine Allah ya ce wa adi'u Allah wa rasulahu. Matakin farko kenan, ku yi wa Allah da manzansa biyayya a cikin addini. Idan kuka bi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai taimake ku. Wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya tsakaninku da faɗa da juna, Fatafshalu wa tazhaba rihukum, sai ku tarwatse gaba ɗaya, sai wannan kwarjinin naku ya tafi a wajen maƙiyanku, ba sa ganin ku da ƙiba diyanku, ba sa shakka a wajen ku, ba sa shakka ku. Shi yasa saboda rashin kunyar kafirai da Yahudawa, ba abin da ba sa iya fitowa su gaya musulmai, saboda ba sa shakka ku, ba ku da haɗin kai, ba kwa riƙe addinin ku, kuna rigima da junanku. To sai su ga cewa ya aka kuke faɗa da junanku, ba ku da wani ƙima a wajensu, ba ku haɗa kanku ba. To sai su fito kamar yadda suka fito suna ƙalubalantar wai wannan abin da ya faru, 'yan ƙungiyar kan da ake magana suna ƙalubalantar kashi ita wannan baiwa Allah da ta ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai rashin kunya ne da raina musulmai da za su fito su yi wannan. Kaga wannan an bar asali kenan, abinda ayoyi suka nuna da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka riƙe, aka yi aiki da su, aka yi wa manzo Allah biyayya, aka yi wa Allah biyayya, sannan aka yi wannan abin da yake aka bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hatta su kafiran za su yi shakka ku, ba za su iya, suna jin tsoron ku, za su yi shakka kuna da kwarjini a wajensu, kuna da girma a wajensu. To amma yanda aka rasa wannan ɗin kuma sai wannan al'amari ya tafi. Saboda me? Galibin wasu daga cikinmu jagorori sun zubar da wannan ƙimar musuluncin a wajen wannan kafirai, sun zubar da ƙimar musulmai a wajen kafirai. Saboda haka ta yanda suke nuna ƙauna a gare su da kuma nuna suna ma'ana yana suna nuna cewa suna tare da su, ba sa nuna kishin su an taɓa addinin su da manzan su sallallahu alaihi wasallam. To sai su samu wannan dama su fito su yi muku wannan. Amma idan ba haka ba, kafiri ai ba shi da wata kima, kafiri ba shi da wani abun da zai iya fitowa ya ƙalubalanci musulmi da shi, inda imani kenan na wannan musulman da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiri bai isa ya fito yayi wani ƙalubalanta akan wannan ba. Amma saboda an ba asali da kuma abin da yake barin addinin, to sai su samu dama saboda raina musulmai da musulunci da suka yi, sai ga sun fito sun yi wannan. Kaga wajibi ne akan mu mu riƙe wannan addinin namu, mu haɗa kanmu, mu yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙaunaci junanmu, mu taimaki addininmu, mu kare annabinmu. To sai ka ga addini ya yi ƙarfi, an samu kwarjini a wajen makiya, an samu haiba da mai girmamawa, hatta su kansu kafiran za su girmama ku idan suka ga kuna riƙe addininku yadda ya kamata, kuna jin kishin addininku, ba kwa so, ba za ku taɓa yarda da a taɓa wani abu da ya shafi janibin addininku ko manzanku ba. To za su yi shakkar su sake yin irin wannan. To amma yayin da aka ce sun yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, sun ga cewa lallai ba kwa kishin addininku, ba kwa damuwa, manyan cikinku ba sa jin ku, su suke nuna cewa ma me yasa za a ɗau mataki akan irin waɗannan abubuwa. To sai ka ga wani ya ji daɗi, gobe ma wani ya yi. To wannan wajibi ne, abin da ya kamata kenan duk wanda ya yi irin waɗannan abubuwa a ɗauki mataki a kansa, a zartar masa da hukunci. Hukumar ita kanta ya kamata ta ɗauki hukunci. To amma yanda aka ce ba ta ɗaukar wannan hukunci, al'umma sun gaji, ransu yana ɓaci, suna kwana da baƙin ciki, an taɓa annabi ko addini. Duk wani mai imani ba zai ji daɗi ba, hankalinsa ba zai kwanta ba, hankalinsa a tashe yake, kuma lallai musiba za ta sauka, a taɓa annabi ba a yi komai ba. To saboda haka sai suka fusata musulmai masu kishin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fito suka zartar da wannan hukunci. Saboda me? Ba za su kwana da baƙin ciki ba, ba za su ringa zama ana musu wannan abubuwa kuma ba a ɗaukan mataki ba. Kaga ashe al'ummanmu, shugabanninmu su ya kamata su gyara, musamman na arewa, su gyara halinsu, su yi ƙoƙari su yi kishin addininsu, su riƙe addininsu. Duk da galibi addinin baya gabansu, duniyarsu suka sa a gaba. To kaga wajibi ne akan mu ya zamto muna lura da irin mutanen da za mu sanya su zamto wakilanmu, ya zamto mun zaɓi nagari masu addini wanda za su kare mana addininmu da mutuncinmu da kuma abin da yake rayukanmu. To kaga wanda shine abin da ake nufi cewa sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da sannan Allah zai jefa A cikin zukatan kafirai wannan firgici na musulmai idan su riƙe addinin su kenan. Saboda haka sai aka ce nukuda ta gaba, abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa duba da lokaci, sai ya ce wa hadha ru'b jundun minallahi yulqi khawfan fi qulubi a'da'ihi minhu sallallahu alaihi wasallam. Wa qad zakara al ulama anna hadha baqin lil ummati mattaba'at nabiyaha alaihi salatu wassalam wa sarat ala minhajihi wa qatafat atharahu kama qala wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kaman yanda idan al'umma ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa biyayya, to Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wannan ya zamto haƙƙi ne a gare mu mu taimaki mu'minai matuƙar sun bi tafarkin da aka umarce su. Wali haza kana min al muta'akkid ala ahli al imani al inayata bi imanihim wattiba'ihim li nabihim alaihi salatu wassalam wa islahi dinihim wa an yantasiru ala shahawatihim wa hududi anfusihim wa an yakmilu dinahum liyanalu nasrallahi wa azimu maw'idihi littiba'i sunnati nabihi alkarim sallallahu alaihi wasallam wali hizbihi wa awliyaihi wa ibadihi almuflihina. Fa hadhihi alfadilatu alula. Saboda haka sai yake cewa ya zamto abin da yake minal muta'akkid, abin da ake karfafawa akan ma'abota imani shine al'inayata bi imani, su kiyaye imaninsu duk inda za a je, duk inda za a kai, a kiyaye imani. Sannan wattiba'ihim linabihim alayhi salatu wassalam, da kuma bin su da biyayyarsu ga annabinsu sallallahu alaihi wasallam, su yi wannan biyayya din. Sannan wa islahi dinihim, da gyara addininsu. Sannan bayan wannan wa an yantasiru ala shahawatihim, sannan kuma duk wata sha'awa-sha'awa na zuciyarsu da son zuciyarsu su jefar da shi, su ɗauki addinin Allah da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hududi anfusihim, da duk wani kwaɗayi na zukatansu nan ma su bashi. Wa an yakmilu dinahum, sannan su cika addinin su, shiga addinin gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafatan, Allah ya ce ku shiga addini baki ɗaya. In musulunci za ka yi, ka yi gaba ɗaya, ba magana ka raba ƙafa ka ce za ka yi wannan, za ka yi wannan, kana nan kana nan. To wannan musulunci bai yarda da shi. Shiga addini gaba ɗaya, ka nuna cewa kai musulman a ko ina, ba ka shakka, ba ka kunya, ka nuna cewa kai musulmi ne. Duk inda za a je ka nuna cewa kishin addininka, addini na fa bai yarda da kaza ba, ba ka jin kunyar faɗa, ba ka shakkar faɗa a ko ina. To shine abin da ake nufi, ku cika addinin ku, liyanalu nasarallahi, domin su samu taimakon Allah, wa azimu mau'idihi, sannan kuma da girma, ma'ana da alƙawarinsa mai girma da ya ga wanda suka cika addininsu. Littiba'i sunnati nabihi alkarim, ga wanda suka bi sunna annabinsa mai karamci sallallahu alaihi wasallam, wali hizbihi, ga kuma rundunar Allah da aka ce ala inna hizballahi humul muflihun, haƙiƙa rundunar Allah, mutanen Allah su ne masu samun rabauta. Wa auliya'ihi, da masoyansa, masoyan Allah, wa ibadihi almuflihin, da kuma bayansa wanda suke masu samun rabauta. Fa hazihi alfadilatul ula, wannan fa shine falala ta farko da muke magana aka faɗa a wannan hadisi a cikin guda biyar. Nusirtu birru'bi kenan, an taimake ni da firgitarwa. Wanda shine nukuda ta ƙarshe wacce za mu tsaya kanta. Akwai sauran bayanuka, za mu shiga falaloli guda huɗu da suka rage. Mun ji guda ɗaya daga cikin falalar da aka keɓance manzo Allah da shi. Ala ayi hal, a saƙo na ƙarshe shine dukkanin musulmi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya riƙe addininsa. Wannan musulunci shine gatansa, ba ka da abin da ya wuce musulunci. Ko menene a duniya ƙararre ne, zai zamto ya zama tarihi. Amma musulunci wannan shine rabautarka a rayuwarka ta duniya da lahira. Yayin da aka ce baka da musulunci, kai asara duniya da lahira. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Haka Allah ya faɗa. Wanda ya nemi wani addini wanda yake ba na musulunci ba yayi, wanda ba musulunci ba, wa huwa fil akhirati minal khasirin, da ƙarshe zai zamto a ranar alkiyama daga cikin wanda suka yi asara, ƙarshen asara kenan. Ka tashi a kafirci ba musulunci ba.
Kaga dole mu tattali addininmu na musulunci, mu gode wa Allah akan ni'imar da ya mana ta musulunci ta hanyar biyayya a gare shi da biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, da kare addinin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu da kuma shi annabin kansa, da nuna kishinmu akan addininmu da manzanmu da kuma wannan abin da ya shafi abubuwan da suka shafi addininmu. To wanda shi yake nuna cewa muna kishin addinin kuma muna so mu cika a kansa, a tashe mu a cikinsa. Amma yadda aka ce kai ba ruwanka, ba ka jin komai idan an taɓa Allah ko manzan Allah sallallahu ko addininka, wannan bai dame ka ba. Wannan munafunci kenan, ba musulmi ba ne na haƙiƙa da zai ji baya kishin addininsa, baya jin komai a taɓa addininsa. Wajibi ne akan musulmai mu haɗa kanmu, mu girmama junanmu, mu riƙe addininmu, a daina faɗa da juna, a ƙaunaci juna, a riƙe addinin musulunci domin shi ya haɗa mu. Wannan addinin shine asali wanda yake babba. Wani saɓani da za a samu wannan ba wani abu ba ne, saɓani baya ƙarewa a cikin al'umma. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani akan addini, akan wasu masail ƙanana. Sabai an samu wannan a lokacinsu, amma ba sa faɗa da junansu, ba sa daina, ba sa zagin junansu, ba sa kafirci junansu, ba sa ƙin auren junansu, ba sa ƙin mu'amala da junansu, ba sa ƙin kasuwanci da junansu. Saboda wata 'yan matsala wacce ba za ta fitar da mutum daga cikin musulunci ba, ba sa faɗa. Za a ƙaunaci juna. Na fahimci kaza sai in aikata, kai ma ka fahimci kaza ka aikata, amma asalinmu me musulmai ne. To me zai sa a dinga faɗa da juna, ana adawa da juna, ana kafurta juna, ana zagin juna? To wannan shi ya sa muka samu rashin ƙarfi, muka samu rashin kwarjini a wajen maƙiyanmu musulmai. Amma yanda al'umma ta dunkule ta koma al'umma guda ɗaya, inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Allah ya ce fa wannan ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya, ni kuma Allah Ubangijinku guda ɗaya, ku bauta mun. Ni ne Allah guda ɗaya, Allah guda ɗaya ne. Dan shi kuke yi, addinin ku ɗaya ne musulunci, Allahn ku guda ɗaya ne, sannan manzon ku guda ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kun haɗa a cikin wannan, kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa a cikin musulmai na kowane ɓangarori sun yarda da Allah, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya rage kuma? Kaga wajibi ne akan mu mu nuna kishin mu, mu daina nuna a cewa wane baya cikina, wane ba ɗan uwana ba ne. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da kuwa sun saba a wasu ɓangarori, matuƙar dai ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya isa ka ji girmansa a zuciyarka, ka girmama shi, ka mutunta shi saboda mai wannan tuta ta musulunci da yake tare da ita. Duk wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da kalmar shahada, ya wuce wulaƙanci, ya wuce a wulaƙanta shi ko a yi masa wasu abubuwa wanda ba su dace ba, saboda me yana ɗauke da kalma wacce take mai girma. Ana yawan maimaita wannan kalma, ba ƙaramar kalma ba ce, wanda zai ci ya yi imani da Allah da manzon Allah ya wuce ka wulaƙanta shi. Yana da kyau mu kiyaye, mu san abubuwan da muke, mu gyara halayenmu, mu karanci addininmu, mu fahimci addininmu domin mu zauna da mutane lafiya, mu yi rayuwa mai kyau, mu cika a cikin imani da kuma mu tashi cikin wannan imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya taimake mu. Sannan kuma ya zamto abu na ƙarshe shine abin da yake kawo tashin tashina da kuma tashin hankali a tsakaninmu shine rashin sanin addinin haƙiƙanin sani, da rashin bincike a cikin addinin, da kuma rashin ilimi, sai ya kawo kana ya kawo ya lidin ɗinka zuwa ga faɗa da ɗan uwanka musulmi. Amma yanda aka ce mun shiga addinin, mun karance shi, mun fahimce shi, to sai ga an zauna lafiya. Muna fata Allah ka shirye da mu gaba ɗaya, Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka gyara halayensu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu shiga cikin aljanna baki ɗaya, ya zama to makoman mu ita ce makoma mai karamci aljanna. Allah ka taimake mu. Shari da musiba da saɓani da abubuwa marasa kyau da suke faruwa cikin al'ummar musulmai da ƙasashen musulmai, Allah ka yaye, Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka agaza mana.